Littafin Jeji Girl, yarinyar jeji kenan, kashi na 19. Ammi na faɗar hakan sai da gaban shi ya faɗi. A hankali ya ce, "Okay Ammi, I am coming now." Tana gama faɗar hakan ɗin ta ficewar ta abunta. Ya nufi durowan shi ya buɗe ya ɗauko farin jeans. Ita ko Ammi ficewar ta ta yi, wando kawai ya saka a kan boxer ɗin shi. Yana buɗe ƙofar ya fice yana nufar bedroom ɗin shi nan take. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Ko da ya shiga tana zaune inda Ammi ta barta. Ido ya zuba mata yana kallon yadda take zaune daga ita sai tawul a jikinta. Tana kallon ƙasa. Wani irin abu ne ya ji a jikin shi gabaki ɗaya, ji yayi yana neman rasa nutsuwarsa sabida santala-santalan cinyoyinta da yake bayyane sai sheƙi suke yi. Ga uban hips ɗinta a baje a gaban a gadon. A sama kuwa duk rabin breast ɗinta a bayyane yake. A cikin sauri ya kau da kanshi gefe yana sauke numfashi tare da mamaki sosai a ranshi yadda ƙaramar yarinya take da irin wannan halittar. Ita ko sai a yanzu ta ɗago kanta sabida motsin da ta ji. Aiko ta yi ido biyu da shi yana tsaye daga shi sai dogon wando jeans, ko riga babu a jikin shi. Kyakkyawar sumar da ta yi wa ƙirjin shi ƙawanya duk a bayyane ta kwanta ta yi lif-lif abunta sai walwali take yi. Wannan sumar ba ƙaramin burge ta ta yi ba duk da bata san me hakan yake nufi ba. Cikin zumuɗin ganin shi ta miƙe, ta ma manta riƙe take da tawul a jikinta. Aiko yayi ƙasa ya faɗi. Sam bata tsaya bi ta kan tawul ɗin ba. Ta yi kanshi tare da faɗawa jikin shi tana faɗar, "Abi ai." Wani irin zaro ido Irfan yayi sabida wani mugun shock da ya ji a jikin shi lokaci ɗaya sakamakon haɗuwar fatar jikinsu wuri ɗaya. Ga kuma tudu na shanunta da yake ji a ƙirjin shi wanda suka haddasa masa wata muguwar sha'awa. Lokaci ɗaya fen ɗin shi ta miƙe samɓal tana harbin iska. Cikin tashin hankali da fargaban abun da yake ji ya ɗago hannayen shi da ƙyar ya ɗora su a bayanta da zimman cire ta daga jikin shi, amma sai ya tsinci kanshi da shafa bayan nata yana ƙara matse ta a jikin shi. Suna sauke numfashi daki-daki cikin mayen sha'awar dukansu. "Shi ah," ta faɗa a hankali tana juya breast ɗinta a kan lip ɗin shi, domin dai wannan sautin ko a bakin kurma yana fita muddin daɗi ya ratsa shi. Shi ma a gigice ya ce, "Oh shit ah," ya faɗa da ƙarfi saboda yadda ya ji fen ɗin shi tun tana gogar nashi. Duka hannayen shi ya saka yana murza mazaunanta da ke fitar hankali yana tunanin ko ba su ba ne, to yau ga su a hannun shi yana cakuman su son ran shi. "Ah oh," ta ƙara faɗa tana ƙara goga nonuwanta a ƙirjin shi domin wani mugun ƙaiƙayi yake yi suna mata, ga kuma matsar da Irfan ɗin ke mata a ɗuwaiwayenta. Haka ya sa ta saka hannunta a kan ƙirjin shi tana shafa kwancacciyar sumar shi. Aiko ta ƙara birkita Irfan domin ta yaya lafiyar kura balle an ɗeba mata ‘ya'yanta. Wani irin nishi yake yi yana ƙara saka ta a jikin shi yana goga ƙugunta yadda fen ɗin shi da ke zillo ka iya gogan jikinta. Gabaki ɗaya sun birkice, wani irin numfashi suke sauƙewa suna nishi, kowannensu buƙatar ɗan uwan shi yake yi a tare da shi domin ɗebewa juna kewa. Ganin ƙafafuwansu na neman kada su ne ya sa Irfan ɗaukar ta ya kwantar da ita a kan bed ɗin. Sa'annan ya bi ta yana ƙoƙarin zare wandon jikin shi domin sam baya cikin nutsuwar shi. Buƙatar shi kawai ya samu nutsuwar da take damunsa. Breast ɗinta ya kai wa farmaki inda ya ɗora fuskan shi a tsakiyar su yana goga sajen fuskan shi a wurin tare da ɗora duka hannayen shi a kan kowane ɗaya yana murza lips ɗinta tare da shafa su. A hankali wani irin banƙarewa ta yi tana ɗago duka nonuwanta tare da sakin wata ‘yar ƙara tana faɗar, "Abi ah oh ah shi Abi ah oh."
Ah shi ne kawai abin da ke fita daga bakinta tana ƙara turo mai nonuwanta. Shi ma bakin shi ta ɗora a kai ya shiga tsotsar lips ɗin tare da shafa kowane lungu na jikinta yana sauke numfashi. Gabaki ɗaya sun fita hayyacinsu, duk sun gigice. Wani irin numfashi Irfan ya ja tare da miƙewa a zabure sabida killataccen wurin da hannun shi ya taɓo. Ya ji yadda ƙoramarta ke kwanciya kamar a bakin teku. Ai bai san lokacin da ya ce "Wayyo Allah na ba, wayyo ah, you are very social girl, ah she, oh baby you are busy, oh beautiful, wow, ah," ya faɗa yana ɗora bakin shi a wurin ya shiga lasan belunta. Aiko ta sa ihu tana zillewa saboda wani mugun daɗi da take ji yana shigarta lokaci ɗaya wanda bata taɓa jin irin shi ba a rayuwarta. Shi ko hannu ya saka ya danne ta jin tana neman ƙwace mishi abun daɗin shi, domin ji yake kamar wata zuma ce yake zuƙa ana neman ƙwace masa ita a hannunsa kuma bai shirya rabuwa da ita ba. Wani ɗan iskan salo yake yi a cikin ƙofar fadarta kamar zai cinye wurin. Gabaki ɗaya ya gigita 'yar baiwar mutane 'yar jeji ta shiga hannun manyan gari. Aiko sai ihu take tana neman zillewa, daga baya kuma ta shiga buɗe mai ƙofar sosai ta daina zillewa saboda ta ji daɗin na kai mata ko'ina a sassan jikinta har cikin ɓargonta da jijiyoyinta. Irfan bai bar ta ba sai da ya tabbatar da ya kashe mata ƙishinta kana ya ƙarasa zare box ɗin shi ba tare da ya bari ta ankare da shi ba. Ya janyo ta jikin shi sosai yana matsar duk inda ya ci karo da shi a jikinta, yana murza pen ɗin shi a fatar jikinta, yana sauke numfashi tare da gurnani domin ji yake kamar zai yi hauka idan bai yi buƙatar shi ba. Ya ɓata lokaci sosai yana abu ɗaya. Daga ƙarshe ya buɗe ƙafafuwanta yana neman hanyar shi, sai dai ya ji wurin a rufe ruf-ruf, ba alamar zama a samu hanya a nan. Ta saka kuka jin daɗi ya koma zafi. Da sauri ya fasa turawan da ya yi niyya ya shiga goga abar a daidai ƙofar fadarta inda ruwan ni'imarta ke fita. Ni'imarta ke sauka. Ya daidaita kan kaciyarsa yana gogawa har a kan tsakiyar ƙasanta. Ihu ta saka a tare saboda daɗin fadar da yake ji. "Oh yeah, oh ash yeah, oh baby, oh wayyo Allah, oh," ya faɗa tare da ƙara bata ƙaimi gun abin da yake yi yana ihun shi. Gabaki ɗaya Irfan yau ya ɗumumuce kamar ba shi ba, sai murza kaciyar shi yake a kan killacacciyar muhallinta yana sambatun daɗi, yana lumshe kyawawan idanuwan shi yana ƙara ba da himma. Sam Irfan ya manta da wa yake tare kuma ya manta san ita ɗin ba matar shi ba ce. Sam baya jin komai, baya ganin komai saboda shaiɗan ya riga ya buga masa tambari. Wani ihu ya sake mai haɗe da gunjin kuka, ba kuka yake yi ba, tana riƙe a jikin shi tare da riƙe pen ɗin shi sosai yana gogar yana wannan ganin cikin fitar hayyaci da manta duniyar da yake, yana fidda duk wani kwaɗayi da ke jikin shi. Sai da duk ya gama juye mata madaransa kana ya mirgina gefe yana sauke numfashi. Knocking ɗin ƙofar bedroom ɗin da ya ji an yi ne tare da muryar Ammi tana kiran shi ya maida shi cikin nutsuwarsa. Cikin tashin hankali ya miƙe zaune yana kallon jikin shi da na yarinya yadda suke tsirara haihuwar uwarsu, ba mai komai a jikinsu. Kana abin da ya faru ya shiga dawo masa sabo. Ido ya zaro yana faɗar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni Irfan ni ne da wannan ɗanyen aikin? Na shiga uku, me ya kai ni yin wannan mummunan abun? Hasbunallahu, astaghfirullah, Allah ka yafe min." Cikin matsanancin damuwa kamun ya ƙara yin wani yunƙuri ya ƙara jiyo muryar Ammi tana sake kiran shi. Ai a 360 ya sauko daga kan bed ɗin yana faɗar "Yes Ammi."
I'm coming," tare da faɗawa bedroom ya wanke jikin shi kawai ya fito a cikin sauri-sauri ya saka wandonsa tare da ɗauko tawul ɗin ya bata yana yi mata nuni da ta je ta yi wanka domin ya san ba na tsarki za ta yi ba. Tana shiga bedroom ɗin shi ko ya fito mata da wata doguwar riga abaya da mayafinta ya ajiye a kan bed ɗin kana ya fice daga ɗakin. A bakin ƙofa ya samu Mom tsaye, cikin in'ina ya fara magana yana sosa ƙeyar shi. Ita dai bata ce mishi komai ba ta miƙa mishi gasasshen naman da aka soya mata ya ce, "Gashi kai mata abunta." Ajiyar zuciya ya sauke tare da komawa bedroom ɗin duk da a ranshi bai gamsu da cewar Mom ba ta yi tunanin wani abun ba, amma dai ya basar ya zauna yana jiranta. Sai da ta fito ya taimaka mata ta saka kayan kana ya bata abinci ya ce ta ci zai dawo. Ba musu ta karɓa ta fara ci a hankali tana kallonsa har ya bar ɗakin. Yana fita general parlour ya samu Mom da Abu zaune. Ƙarasawa ya yi ya gaida su Abu kana ya nufi part ɗinsu, da kallo duk suka bi shi har ya ɓace wa ganinsu kana Abu ya janye idon shi yana girgiza kansa ba tare da ya ce komai ba. Ammi ma murmushi kawai ta yi domin yaron nata yana birge ta sosai, har kullum ji take a ranta ina ma ace ita ce ta haifi Irfan, amma duk da kasancewar ba ita ba ce ta haife sa tana farin cikin kasancewar shi ɗan 'yar uwarta sabida haka tana da cikakken iko a kansa. Shi ko Irfan yana shiga bai samu kowa a falo ba ya wuce bedroom ɗin shi ya shiga, wanka ya yi sai da ya na tsarki kana ya yi mamakin kansa yadda aka yi ya yi wannan aika-aikan, sai dai farin cikin shi ɗaya bai huda 'yar mutane ba da shi kenan ya zai yi da wannan abun kunyar? Gaskiya dole ya nisanti kansa da wannan yarinyar wata rana kar a yi abun da zai zubda musu mutunci daga shi har iyayensa. Duk shi kaɗai yake wannan zancen zucin kafin ya fito daga wankan ya shiga shiri. Sauri-sauri ya gama ya fito cikin shigar manyan kaya, lausassun yadi ne ya saka maroon colour ɗinkin samarin zamani mai kama jiki. Gaskiya ya yi kyau sosai ba ƙarya. Fitowa ya nufi falo inda yana fitowa ya zo gun su Abu da ya bari a zaune ya ce, "Abu, zan fita da wannan yarinyar, ina so na kai ta domin ta fara fahimtar magana, idan an yi mata duk language ɗin da muka samu ta iya shi kenan." Ɗan nisawa ya yi kana ya ce, "Kuma zan kai ta har Islamiyya gun Malam Isa domin ina ga bata da addini, bata san komai game da komai na rayuwa ba. Ya dace ta san wacece ita kuma ta san wanene Ubangijinta da kuma yadda za ta bauta masa." Ya ƙarasa zancen yana ɗan yamutsa fuska domin duk ji yake ya gaji. "Masha Allah," Abu ya faɗa cikin farin ciki kana ya ƙara da cewa, "Gaskiya wannan tunanin naka ya yi kyau sosai Irfan, dama abin da muke magana kenan a yanzu ni da Amminku, sabida hakan babu wata damuwa, duk abin da ya dace ka je ka yi mata. Allah ya yi muku albarka dukanku, kuma duk abin da za a kashe na kuɗi kar ka taɓa ko sisinka, a wannan fagen na uba ne, sabida hakan ni zan yi ma transfer yanzu na 2 million, sabida hakan duk abin da za a yi a yi mata da shi, idan ma bai isa ba zan ƙara musu. Ɗagowa ya da sauri yana kallon Abu kamun ya ce, "Abu, ai ina da kuɗi a akawun na kuma ya isa. Irfan, bana son musu, kawai ka je ka yi abin da na ce, ka ji ko?" "Shikenan Abu, insha Allah za a yi." Yana gama faɗar hakan ya miƙe tare da nufar bedroom ɗin. Can bayan minti 2 da shigarsa sai ga su sun fito su biyu a jere kamar wasu taurari, abin gwanin sha'awa. "Ah, masha Allah, yaran Ammi kun yi kyau, masha Allah, kamar wasu taurari." Murmushin gefen baki kawai Irfan ya yi sabida Ammi ta bashi dariya. Ita ko Ammi ƙarasowa ta yi wurinsu ta ce, "Zo nan ki ga 'yata, ba haka ake yi ba." Mayafin ta gyara mata ta faɗa tana janye.
Mayafin daga kanta ta yi mata rolling ɗin shi sosai yarinyar ke yi wa Ammi murmushi, domin hakan kawai ta ji tana son ta a ranta. Sai da ta gama yafa mata shi ta fito sak Balarabiya, masha Allah, kana ta wuce gaba Irfan ya bi bayanta. Amma me gaban shi ne ya yi wani mummunan faɗuwa ganin yadda mazaunanta ke juyawa a jikin rigar kamar da gangan take juya su. Shi kanshi da ya gansu sai da ya shi kansa da ya shi kanshi juyawa shi kanshi da ya gama murza ta yanzu kallonta ya ƙara yi sosai, ya ji hajiyarsa ta ɗan doki wandonsa tana zullo a jikin shi. A gigice ya ce, "Ke, stop!" Amma bata san me yake nufi ba. Cikin sauri ya ƙaraso ya miƙe hannunta ya kama, kana ya dawo da ita cikin falo. Su dai su Ammi na bin shi da ido su ga gudun ruwansa. Kallon Ammin ya yi a marairaice ya ce, "Please Ammi, a bata hijab, wannan kayan ba za su fita ba." "Hijab kuma? Ai ta ɓata mata kwalliyanta ne." "No Ammi, kawai ba zai yiwu mu fita ba ne a hakan," ya faɗa yana nufar bedroom ɗin Ammi domin ya san a can ne kawai zai samu hijab cikin sauƙi. Aiko yana shiga ya gan shi linke tare da sallaya. Ɗaukowa kawai yayi ya fito. Yana zuwa ya cire rolling ɗin kanta ya saka mata hijab ɗin da ya sauko mata har ƙasa, kana ya nuna mata hanya akan ta yi gaba, shi ko yana bin ta a baya. Sai dai duk da hijab ɗin da ya saka mata, hakan bai hana shi ganin juyawar mazaunan nata ba. "Oh shit," ya faɗa da ɗan sauti kana ya dafe kanshi. A hakan dai ya daure ya bi ta a baya tunda babu abin da ya fi hijabin ɗin. Aiko suna fita Ammi da Abu suka saka mishi dariya. Ammi kamar ta faɗo daga kan kujeran sai da ta yi mai isarta kana ta tsagaita tare da duban Abu ta ce, "Tabɗijan, yarona akwai masifaffen kishi, amma yanzu abin a ce Irfan kana son wannan yarinyar ne zai ce a'a. Gaskiya dai kam abun nashi babba ne," Abu ya faɗa yana dariya. Shi ko Irfan suna barin gidan kai tsaye makarantar su Zalha ya wuce da ita. A bakin gate ɗin makarantar ya samu Zalha tsaye ita da wasu ƙawayen nata suna sayen mango. A daidai inda take tsaye Irfan ya yi parking tare da yi mata horn. Dukansu juyowa suka yi domin ba su san waye yake musu horn ɗin ba. A cikin sauri Zalha ta ce, "La, ya Irfan ne," ta faɗa tana ƙarasowa kusan motar tare da tsayawa gefen da yake, tana gaida shi ba tare da ya amsa ba. Ya banka mata harara, "Me kike a nan?" Baki ta turo gaba kana ta ce, "Mango fa zan saya ya Irfan." "Hmm, gabaki ɗaya momma da mom sun ɓata wannan yarinya. Buɗe ki shigo," ya faɗa babu wasa a tare da shi. Ba musu ko ta buɗe ta shigo tana tura baki, sai dai ganin 'yar jeji a cikin motar ya sa ta washe baki tana faɗar, "La, ya Irfan, ita ce wanda kuka ɗauko? Wow, gaskiya tana da kyau sosai ya Irfan, ina son ta ƙawa," ta faɗa tana taɓo ta. Ita ko jin an taɓa ta ya sa ta juyo tana sakarwa Zalha murmushi. A haka suka ƙaraso ofis ɗin shugaban makarantar. Bayan sun gaisa da Irfan, ya yi masa bayanin duk abin da ya dace su sani akan wannan yarinya. Kana ya ƙara da cewa sai su yi haƙuri tunda ko wani yare ba ta ji a yanzu za ta koya, kuma ga Zalha nan za ta taimaka mata wurin wasu abubuwan. "Shikenan, ba damuwa, insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu ganin komai ya yi daidai. Thank you so much," cewar Irfan yana ƙoƙarin miƙewa. "To, ya sunanta?" cewar shugaban makarantar ɗin. Juyowa Irfan ya yi da jin wannan tambayar bazatar, sai kuma ya murmushi ya ce, "Sunanta?" Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina muku tallan magani na, ko in ce maganinmu wanda mata suke saya saboda gyaran zaman aurensu. Don Allah ku gyara kanku saboda mazajenku. Maganin kuma suna nan kala-kala, amma a taƙaice zan gaya muku magani guda uku ne wanda wacce ta saya gyaran kanta ne. Akwai gyaran breast, wato gyaran nono kenan, sannan kuma akwai gyaran hips, wato ɗuwaiwaya kenan, sannan kuma akwai gyaran gaba, wato wanda ko da yaushe mijinki in ya zo gare ki zai ji ki kina kame, kina matse, zai shiga da ƙyar, za ki ji ya sa miki albarka, wance 'yar albarka, a'a kaza kaza, wa ya mutu ya dawo, Allah miki albarka, duk dai abubuwa.